أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، إله الأولين والآخرين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، محمد صلى الله عليه وآله وسلم، أرسله الله بالهدى ودين الحق. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komai, wanda yake tafiyar da al'amuransa yadda ya ga dama, ke kuma kaddara abin da ya so ya kaddara, domin shi ne kadai wanda bai da abokin tarayya, bai da abokin shawara, yakan hukunta abin da ya ga dama. Kuma sannan ya zamanto shi ya sa kansa ya zamanto alkali ga zukata na mutane. Duk aikin da za ka yi don Allah, Allah Ubangiji ya san shi. Abin da za ka yi don wani ya yaba, Allah Ubangiji ya riga da ya san shi. Zan yi magana ne sakamakon huɗuba da Malam Muhammad bin Usman ya gabatar wannan Juma'a da ta wuce a cikin masallaci na Jami'ur Rahma wanda ke Kwandila cikin garin Kano. Lokacin da malam yake yin huɗuba, mutane da yawa hankalinsu ya zautu akan cewar me ake nufi da wannan huɗuba ko kuma me malam yake so ya ce. Har lokacin da zo shi fara fassara ta da Hausa, kuma ya huɗubarsa ya ƙare, ya ja sallah, aka ƙare, aka yi sallama. To a lokacin sai na ga cewar ina da abin da zan faɗa ko mun karantarsa, domin shi kullum idan ana son yin adalci, idan mutum ya faɗi abin da yake ganin cewar ba a yi masa daidai ba, idan a cikin waɗanda suke da ba su yi masa daidai ba, to babu laifi idan akwai abin da mutum zai faɗa, sai a faɗe shi domin mutane su yi wa kansu hukunci kuma mutane su yi wa kansu alƙalanci. Babu yadda za a yi mutum ɗaya ya zamanto labarinsa shine zai wadatar da mutane kuma kowa ya ɗauka cewar shine gaskiya ga baki ɗaya. Amma idan aka ji labari guda biyu ta ɓangare guda biyu, wanda ake zargi da kuma wanda yake zargin, kowanne idan ya yi magana, to watakila shi mai shauraro, tunda Allah Ubangiji ya biya mutane basira da hankali da tunani a kayan kowace irin abin da za mu faɗa, to mutum zai yi hukunci ma kansa, kuma sannan sai ya iya ganewa ina ake, kuma sannan me ake nufi ko me za a yi. Shi malam cikin wa'azinsa da kuma huɗubarsa ya yi ƙoƙarin kawo ayoyi masu yawa na Alƙur'ani, kuma da wani ayoyin haka suke. A ciki ba zan manta ba, yana kawo, ya fara kawo wannan ayat da yake cewa: "Ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada bil qist wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa." Allah ce: "Wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun." Wannan aya ce ta 8 cikin Suratul Ma'ida. Allah Subhanahu wata'ala ya yi kira ga waɗanda suka yi imani su zamanto mutane masu tsayuwa a kayan mai kenan wajen ba da shaida akan abin da ke shine gaskiya, kuma kada wata ƙiyayya ko wata gaba ko wani rashin jin daɗi da yake tsakanin mutane guda biyu, kai da za ka yi maganar wancan mutum akwai wani abu tsakaninka da shi, Allah Ubangiji ya ja mana kunne kada wannan ƙiyayyar ko wannan gabar ko wannan rashin jituwa ɗin ya hana maka yin adalci. Allah ce: "I'dilu, ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa." Watan yin wannan adalcin da za ku yi wajen magana ko wajen hukunci shine abin da Allah Subhanahu wataala yake so, domin shine yake zuwa gurinsa. Da takawa abu shine abin da ke zuwa gurin Allah Subhanahu wataala. Ya tabbata cikin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu abin da zai je gurin Allah, Allah ba kyan ku yake dubawa ba, ko iya maganar ku, ko malintakar ku, ko dukiyar ku, ko ma menene. Allah ba shi yake dubawa ba, abin da ke duba iya duba zukatan ku ne. Ita kuma hukunci na zuciya, babu wanda ya san abin da yake zuciyar dan adam sai Allah Subhanahu wataala, shine yake masa hukunci. Sai abubuwa din sun bayyana, to watakila dan adam ya yi tsammanin cewar ga abin da yake cikin zuciyar, ga abin da yake cikin zuciyar, amma hakikanin abin da zuciya ta ɓoye, Allah Ubangiji ya tabbatar shine yake da wannan ilimin, babu wanda ya san wannan ilimin sai shi. Abin da suka ne shi faɗa da wannan a cikin maganganunmu za a fahimci abin da sa nake magana a kayan wannan zancen takawa da kuma zancen abin da yake cikin zuciya, in Allah Ubangiji ya yarda. Sannan cikin ayoyi na Alkur'ani, Allah Ubangiji lokacin da Ka'ab ya saba, bai samu daman bin Malik bai samu zuwa yaƙin Tabuka ba, ya yi gaskiya, kuma Allah Ubangiji sai ya jarabe shi. Bayan ya gaskiya, Allah ya jarabe shi, Allah saukar da aya ake karantawa har yau har gobe a kayinsa: "Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin." Ya ku wanda kuka imani, ku ji tsoron Allah, Sannan ku zamanto tare da mai kenan, tare da masu gaskiya. Muna fatan Allah Ubangiji ya sa duk abin da za mu faɗa ya zamanto gaskiya ne, ya zamanto abin da Allah zai so ne, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yaba mu a kayinsa ne. In Allah Ubangiji ya yarda, ni sunana Abdulkadir Adam Isawa, ni ne sakatare na wannan masallaci na Jami'ur Rahama. Ba sakataren masallaci ne, sakatare na Board of Trustee. Ni ne sakatare na Board of Trustee ƙarƙashin jagorancin Ambassador Ja'faru Muhammadu Koguna, shine ciyaman na wannan kwamiti. Shi wannan kwamiti da aka yi na masallaci, kafin a naɗa wannan kwamiti, lokacin da tun da cikin maganganun malam ya ce tun da yake ba a taɓa kiransa meeting ba, ba a taɓa kiransa tattaunawa ba, ba a taɓa sanar da shi komai akan abin da ke gudana akan wannan masallaci ba. To wannan gabar akan ta zan fara yin magana in Allah Ubangiji ya yarda. Mutane kuma sai su yi kansu hukunci, su gane cewar an taɓa zama da malam ko ana zama da malam ko ba a zama da malam. Kamar yadda ya faɗa, ba a zama da shi, bai san abin da ake yi ba, ya faɗa duniya ta ji, kuma mutane suka tausaya musu ke kallon kamar haka ne abin da ya faɗa. Ina da counter to abin da ya faɗa, ba don komai ba saboda ba abu ne wanda aka yi shi a ɓoye ko aka yi shi mutum ɗaya ko mutum biyu ko kuma aka yi shi a cikin gida ba. A'a, lokacin da shi wannan bawan Allah da na yi magana, an tashi zan yi magana a kayin abin da ya faru, aka tada wannan hayaniya, baban na ce komai ba. Kaɗan daga cikin abin da na fara faɗa shine shi Alhaji Adamu Yahaya Mai Kifi, wanda Allah Ubangiji ya azurta da samun wannan fili na masallacin Jami'ur Rahama, ya azurta shi da ginawa, ya ba shi dama ya gina wani masallacin kuma ya kammala cikin rayuwarsa. Sannan da za a buɗe masallaci, yake ganin cewar shi a matsayinsa na ba malami ba, abin da ya kamata ya fawwala wannan al'amari zuwa ga malamai, malamai su zanna su tattauna su ga me ya kamata a yi kuma me ya kamata a yi tsari a masallaci. A lokacin shi Alhaji Adamu Yahaya Mai Kifi, bayan ya ƙare masallaci, da ni da shi muka yi maganganu ɗaya biyu. Daga baya ya umarci na je na samu Sheikh Abdulwahab Abdallah, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Faɗin sunan nan kowa riga da ya san wannan suna, akan cewar ga abin da ya yi kuma ga abin da yake so a yi. Ya umarce na je na samu Profesa Bashir Aliyu Umar, shine malamin da ke jagorancin Alfurkan kuma shine limami na Alfurkan. Sannan na je na samu Profesa Sani Umar Rijiyar Lemo, na same shi akan cewar ga abubuwa da shi Alhaji Adamu Yahaya Mai Kifi yayi, iya neman shawarinku, iya neman kuma ya za a yi. To a lokacin da aka fara tunanin ai constituting na Board of Trustee wanda za su kula da tsarin masallaci, su gudanar da shi kuma su tabbatar da shi a masallaci abubuwan da ya dace. Aka kira meeting, aka zayyana sunaye ɗaya, biyu, uku, huɗu, aka zayyana, sannan aka nemi a zo a yi meeting. Shi wannan zama mun fara zama na farko ne a gidan shi Ambassador Ja'afaru Muhammad Koguna. A gidansa muka zanna. Ga sunayen waɗanda muka zanna a cikinsu. Shi Ja'afar Muhammad Koguna ambassador shi ne jagoranci meeting ɗin. A cikinsu akwai shi da na ambata, sannan akwai shi Alhaji Adamu Yahaya Mai Kifi wanda ya samu damar gina wannan masallaci, akwai ni Abdulkadir Adam Isa da nake maganar a yanzu, sannan akwai shi Malam Abdulwahab Abdallah, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, akwai Dr. Bashir Aliyu Umar, akwai Muhammad Sani Rijiyar Lemo, sannan akwai Malam Aminu Ibrahim Daurawa, sannan akwai Profesa Salisu Shehu, akwai Dr. Abdullahi Muhammad Getso, sannan akwai shi Malam Sheikh Muhammad bin Usman. Ya zo a lokacin, ya zo shi da shi da mutanensa guda huɗu. A cikin mutanen da ya zo da su guda huɗu akwai Alhaji Isa Guri, akwai Ahmad Daura, duk mutanen Kwandila ne wanda su ya zo, akwai Alhaji Adamu Muhammad Kwandila, sannan akwai na hannun damansa a lokacin shine Alhaji Ali Bahago. Wayannan mutanen malam ya zo da su a cikin wannan zama da muka zanna. Muka zanna a wannan guri, babu dan uwan Adamu Yahaya Mai Kifi guda ɗaya, babu danginsa na kusa, babu danginsa na nesa ko guda ɗaya, sai ni da ke amininsa muke wannan guri muka zanna. Malam Alhaji Adamu ya ce ya gaba aikin masallaci, to ga nan malama nan, sai su tattauna su ga ya kamata a yi da masallaci.
A lokacin aka tambaye shi, kai kana da wani tsari da kake so a gudanar a wannan masallacin? Shi ba shi da wani tsari, so yake masallaci ya tsaya da kafarsa, ya zamanto ƙarƙashin karantarwa ta Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma shawarar zai iya bayarwa shine iya so a yi masallaci limamai guda uku, kuma iya son a yi administrative secretary wanda zai kula dukkan abubuwa na admin, ya zamanto akwai shi, sannan a yi kuma limamai guda uku masu mataki iri ɗaya. To wannan a wannan zama da muka yi na farko kafin a buɗe masallaci, kafin mu a fara kowace magana ta masallaci, Malam Muhammad bin Usman iya cikin wannan taron da shi aka yi. Bayan shi ma ya zo da mutane guda huɗu, wanda ba wani mutum a lokacin da ya zo da wani mutum guda ɗaya wanda ba a cikin gayyatar nan ake da shi ba, sai shi da ya zo da wayannan mutane. Ko babu wanda ya ce ma wayannan mutane su tashi, ba sa cikin wanda aka gayyata, da su aka zanna, da su aka yi abin da aka yi. Ba zan tsawaita magana a kayin nan gun ba. Duk mutumin da yake neman me aka yi a wannan zama zai iya samun wayannan mutane da na ambata wajen mutum 10, kama da kan shi Malam Sheikh Abdulwahab Abdallah, ko kuma shi Dr. Bashir, ko kuma shi Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, ko kuma Malam Amin Ibrahim Daurawa, ko kuma Dr. Abdullahi Muhammad Getso, ko kuma shi Muhammad bin Usman ɗin kansa, da kuma wayannan mutane da na ambata wanda ya zo da su guda huɗu, Alhaji Isa Guri, Alhaji Ahmad Daura, da kuma Alhaji Adamu Muhammad Kwandila, da kuma Ali Bahago, sannan da shi wazance Professor Salisu Shehu. To duk in kana son bayani cikakke na abin da aka yi a zama na farko, to wayannan mutane za ka je ka samu, da su aka yi, da su aka yi komi da komi. Wannan shine ya kai mu zuwa ga buɗe masallaci. Kafin a buɗe, bayan an buɗe masallaci, abin da ya faru ya faru, azumi ya doso. Malam muka yi maganganu da shi akan zancen ya za a yi gudanar tafsiri da waɗansu abubuwa a wannan masallaci na wannan Ramadan, da kuma zancen ladanci, da kuma zancen abubuwa da za a yi. Sorry, kafin a zo wannan zama na uku, a zama na biyu muka sake zama mu huɗu. Mu hudun da muka zanna, akwai shi Ambassador Jafaru Koguna, shine ya jagoranci wannan zaman, sannan shi Adamu Yahaya Mai Kifi, sannan sai shi Malam Muhammad bin Usman, sannan sai ni. Mu huɗu muka zanna a gidan shi Ambassador Jafaru Koguna, muka tattauna abubuwa ta yadda za a kasance. A lokacin shi Malam Sheikh Muhammad bin Usman ya zo shi da waɗansu abubuwa waɗanda shi Alhaji kaman bai masa daɗi ba, kuma shi ma aka zo da wasu wanda ba su yi masa daɗi ba. To a lokacin aka samu cewar shi malam abin da yake cewa shine akwai waɗansu waɗanda baya son su a cikin tsari na wannan majalisa ko tsari na masallaci, saboda waɗansu abu da suke tsakaninsu da shi ko makamancin haka. To nan ba zan so na tsawaita magana a kayi ba, kuma ba zan kira suna ba, ba don kuma saboda shi sirri da kuma rufa mutane asiri akan komai iya da amfani a kansa. Ba zan ce komai a nan ba, amma idan an buƙata ko kuma dalili ya nuna cewa ne magana a kai, zan yi magana a kayin wannan. To nan muka tashi a wannan meeting din muka rabu. Sannan sai meeting na biyu, na uku da muka sake yi, da kuma dai shi dai Sheikh Muhammad bin Usman din a kayan zancen tafsir, wane ne zai yi tafsiri a masallaci? Shi Alhaji Adamu Yahaya Mai Kifi ya ce tun da masallaci ya zamanto iya da limamai guda uku, a cikin limamai guda uku kowane limami ya samu abin da zai yi. Shi Malam Muhammad bin Usman ya jajirce akan cewar yana so a bashi ya yi tafsiri na Hausa da yamma, sannan ya yi tafsirin Turanci da daddare, sannan kuma ya kawo wanda zai yi tafsirin mata a cikin masallacin mata ko wanda yake yi. Nan muka samu ɗan lokacin muna tattaunawa. Shi Alhaji Adamu ya yarda da guda ɗaya, bai yarda guda biyu ba. A wannan gurin kafin mu tashi na shawarce shi ya yarda da abubuwa guda biyu. Abubuwa guda biyu nan shine ya yarda shi Malam Muhammad bin Usman ya yi tafsiri na rana, na yamma, sannan kuma ya yi tafsiri na mata na dare da Turanci kamar yadda yake kan yinsa. Sannan kuma za a kawo wanda zai yi tafsir a nan masallaci ɓangaren mata. To muna dab da mu shirya a kayin wannan, shi Malam Muhammad bin Usman sai ya zama to wani abu ya zabure shi, ya da wani uzuri daban, bai tsaya an ƙarisa wannan zaman ba saboda iya da wata buƙata da take gabansa ba wannan zaman ba. Saboda haka sai ya fice, ya nemi izini, sai ya fita ya bar mu a nan gurin mu uku. To daga lokacin sai ta mu gaba ɗaya mu kowa kwakwalwarsa take caji. A'a, ta ya mun zo muna zama kan wani abu mai mahimmanci, kuma sannan ba mu ƙare wannan zaman ba, amma gashi shi kuma dan shi ake wannan zaman, kuma maslahar tamu ce, maslaharsa ce, amma kuma gashi ya tashi ba ƙare wannan zaman ba. Shikenan muka tashi cikin ɓacin rai, Ba mu sami yadda muke so ba. Daga bashi Alhaji Adamu sai ya shawara cewa to tunda haka ne yanzu masallaci, tunda limamai ne guda uku, su wa'annan limamai guda uku kowanne ya samu abin yi, shine adalci. Watan shi Professor Salisu Shehu ya samu abin da zai karantar, shi ma Muhammad Dr. Abdullahi Muhammad Getso ya samu abin da zai karantar, shi ma Sheikh Muhammad bin Usman ya samu abin da zai karantar. Shikenan, tunda shi yana da Turanci, shi yake yin karatu na Turanci a kowane irin lokaci, aka ce to sai a bashi lokaci na Turanci ya ci gaba da wani tafsiri a wannan guri. Shi kuma Abdullahi Getso, tunda dama yawanci idan malam baya nan, ya yi tafiya a ƙasa ko ya fita waje, shi yake yin tafsiri a madadinsa, shi ne yake yin wannan tafsiri. Ko malam yana tafiye-tafiye, don haka shi Dr. Abdullahi Getso ya riƙe wannan tafsiri na yamma ya ci gaba, shi kuma Professor Salisu Shehu ya yi tafsiri na ɓangaren mata. Wannan shine abin da aka samu aka yi a bara kafin Ramadan, kuma aka tafi akan haka. Malam ya tafsir na ɓangaren Turanci, da Abdullahi Getso ya tafsir na ɓangaren Hausa da yamma, sannan shi kuma Professor Salisu Shehu ya tafsir na mata da hantsi. In ya samu tafiya ya kira na zo na gabatar, ko kuma da Sayyid Inuwa ya zo shi ya gabatar. Cikin mu biyu mun taya shi gabatar da wannan tafsir da ya yi na mata lokacin da shi kuma tafiya ta kama shi. Wannan shine abin da ya faru a wancan lokaci. Abin da na manta ban faɗa ba, a wancan zama da aka yi, aka ce an yi limamai guda uku na Juma'a. Sai aka ce to yaya za a yi da kuma limamai na kamsus salawat? Yadda za a yi da limamai na kamsus salawat, maimakon a ce mutum ɗaya ya kawo ko kuma shi Alhaji Adamu ya kawo da kansa, sai ya ce a'a, ya ba da dama cikin limamai guda uku nan kowanne ya kawo mutum ɗaya wanda zai jagoranci kamsus salawat. Shi Muhammad bin Usman ya ba da ɗaya daga cikin ɗalibansa, shine Zakirai. Sannan shi ma Salisu shi ba ɗaya daga cikin almajiransa, shi ma Muhammad Abda Dr. Abdullahi Getso ba da ɗaya daga cikin almajiransa. Suka zo aka zanna aka tattauna a tsakaninsu, su limaman babu a ciki, ba mu san me suka tattauna ba. Suka tattauna wani zai yi jagoranci sallan azahar da la'asar a cikinsu, wani zai jagoranci sallar magariba da isha'i a cikinsu, wani kuma zai jagoranci sallan asubahi a cikinsu. Wannan tsarin su ne su suka tsara bayan iyayen gidansu malamansu sun kawo su, muka tafi a kayin wannan tsarin. Kaga idan malam zai ce ba taɓa kiransa ko ba a kiransa ba, a ina duk aka yi wa'annan zaman? Kuma wannan zama da nake magana ba ana zama ne ni da shi muka yi ko a waya muka yi ba, abu ne wanda yake zahiri, kuma wanda gashi nan ya kawo input ɗinsa, shine mai kenan, ya kawo ɗalibinsa wanda ya zama ci gaba da mai kenan jagoranci na sallah ta kamsu salawat. To wannan shine abin da ya faru. Aka yi ta tafiya dai a karkace. Akwai waɗansu abubuwan da ba su yi malam daɗi ba, zai yi ƙorafi. In da gunda za a gyara a gyara, in babu gunda za a gyara a zanna a shiru. Hakan na aka yi ta tafiya har zuwa wannan lokaci. Ranan, zan takaita, ranan 22 ga watan 11, kafin shi mun tattauna akan cewar ya kamata a kira meeting a fara tattauna kan waɗansu abubuwa, kuma da malam shi ne mai wannan zaman, kuma aka amsa masa kan wannan zaman. Mun fara zama da ni da shi da Dr. Sayyid a cikin ofis na masallaci. Ya ce ya kamata a zanna a tattauna a yi abubuwa domin abubuwa a fitar da su, kuma a gyara waɗansu abubuwa da ya kamata. Na ce masa an yan kare wannan, Allah Ubangiji ya yarda. Wato daga lokacin muka sa ɗan ba cewa za mu zanna, za ku ji abin da muka yi ta yi da malam wajen sa lokaci, tunda duk abin da za mu na meeting din sai na bashi priority fiye da kowa, ba don komai saboda mene, iya da yawan tafiye-tafiye da waɗansu abubuwa, ba na son kuma a ce za a yi zama din shi din baya nan. So da za ku ji abin da zai ce. Aka zo wannan zama bayan malam ya amince, duk mun amince, muka zo muka zanna a nan cikin masallaci. Wallahi tallahi muna cikin wannan masallaci har bayan ƙarfe 1n dare. Wanda muka zanna wannan masallaci wannan meeting din dai, zan sake ambata sunayensu a ciki. Shi dai akwai Ambassador Ja'afar Koguna, shine jagoranci wannan meeting a matsayinsa na shugaban taro. Ni ne zamanto sakatare na wannan zaman kamar da zama yake gudana a kowane irin lokaci. Sannan shi Muhammad bin Usman yana gurin, ya ma riga mu zuwa. Sannan Dr. Abdullahi Getso yana gurin, shi ma ya riga mu zuwa. Sannan da Professor Sani Umar Rijiyar Lemo yana gurin, da shi aka yi meeting din. Sannan shi Sheikh Abdul Wahab Abdallah iya gurin, da shi aka yi wannan meeting din. Sannan shi ma Professor Bashir Aliyu Umar yana gun, da shi aka yi meeting din. Haka nan Professor Salisu Shehu yana da shi aka yi meeting din. Wannan shine meeting da muka yi a lokacin. An gayyaci mutane guda biyu guda biyu.
Ba domin kafin wannan lokacin an duba an ganin cewar duk wannan mutanen da suke kwamiti babu mutanen cikin Kwandila. Sai a gani ya kamata a ce a ƙara mutane biyu daga cikin Kwandila su zamanto part of the members na wannan board ɗin. Muka yi sampling opinion na mutane, muka ga waye kamata su ba mutum da mu ba 'yan Kwandila ba ne, amma sun sanin su wane ne a Kwandila. Aka ba mu sunan mutane guda biyu, kasancewarsu suna daga cikin jigo na wannan anguwar da kuma wannan masallaci da aka taso na Sahaba kafin a dawo wannan masallaci. A cikinsu akwai shi El Nafati, ba zan iya kiran sunansa ga baki ɗaya ba. Sannan kuma akwai shi ma Jili, ba zan kira sunansa ga baki ɗaya domin kasancewar ga gidansa ga masallaci, shi ma wancan ga contribution ɗinsa. Aka zamanto su biyu, ɗaya daga cikinsu ya halatta, ɗaya daga cikinsu bai halatta ba. A cikin wannan meeting ɗin da aka yi, mun tashi da waɗansu abubuwa. Malam ya kawo waɗansu abubuwa daban-daban da yake so a gyara, a yi amending a kayan tsarin domin a tafi daidai, a samu kuma abin da ya kamata. A cikin abin da ya kawo cikin abin da za a zanna, ko kuma da zo da ni na zo da ajandoyi na abin da za a zanna, na kawo ajanda ta cewar za mu tattauna abin da ya shafi azumi. A lokacin shi Malam Dr. Bashir Aliyu Umar ya ce ya yi wuri a fara zancen azumi a yanzu, mu yi zancen waɗansu abubuwa daga baya, shi azumi sai mu zo mu zanna a cikin Sha'aban idan Allah Ubangiji ya kai mu, sannan a aiwatar da abin da za a aiwatar. Shikenan, muka shafe ita wannan ajanda ta azumi, aka ce za a yi kwamiti idan an zo tashi daga meeting. Da aka zo tashi daga meeting, sai aka yi kwamiti, Ramadan committee. Shi wannan Ramadan committee din da aka yi, akwai ni a ciki matsaya na sakatare na ita wannan majalisa. Sannan shi sai limamai guda uku, watan shi Professor Salisu Shehu da kuma shi Malam Muhammad bin Usman da kuma shi Dr. Abdullahi Getso, sai suka zamanto duk muna cikin, da kuma darakta na masallaci shine Sayyid Muhammad Inuwa. Muka zamanto mu biyar, kwamiti na mutum biyar. To wannan kwamiti na mutum biyar mu aka ba mu dama mu je mu shiryo ko mu tsaro abubuwan da ya kamata a yi, abubuwan da za a yi na azumi da sauran makamantan haka, sai mu kawo shi board a cikin watan Sha'aban in Allah Ubangiji ya kai mu a lokacin, sai a tattauna abubuwan da ya kamata a ce a tattauna, kuma sannan a san matsaya. Cikin ikon Allah mun yi ta ƙoƙarin mu zanna wannan meeting din, saboda tafiye-tafiye da suke da shi ba su ba, sai na creating din group na WhatsApp. A cikin wannan group na WhatsApp nake nan mu tattaunawa kafin mu zanna. Shi malam da karan kansa yake cewa bai kamata a ce ta wannan ɓangaren za mu tattauna ba, ya kamata a zo mu zanna mu tattauna gaba da gaba, mutum da mutum. Na muka amince masa. A lokacin muka saka rana, sai ya zamanto wannan ranar da aka zanna za a yi meeting din yana da ɗaurin aure na waɗansu 'ya'yan ɗan uwansa a can wajen Kefi. To saboda haka ya tafi wannan, bai samu zama da muka zanna ba. Shi ma Salisu bai samu zaman da muka zanna ba. Sai muka zanna mu uku, da ni da Dr. Abdullahi Muhammad Getso da kuma shi Sayyid, watan darakta na masallaci kenan. Muka tattauna abin da muka tattauna akan za mu sake zama lokacin idan waɗannan mutane biyu sun samu lokaci, shi Muhammad bin Usman da kuma Professor Salisu Shehu, za mu sake zama cikin wannan sati kuma satin da za mu shiga. To cikin ikon Allah, kafin wannan lokacin sai wannan abu ya tashi, shi malam ya fito ke ta wayannan maganganun, ko mutane suka zamanto ba su fahimci asalin abin da ke gudana ba. To shi sa nake wannan maganar da mutane su gane cewar babu shakka babu abin da aka yi banda ba da sanin malam ba. Malam ya yi magana a cikin bayanansa cewar sukutu alal munkari ce munkar, watan ka yi shiru a kayan abin da yake munkari ne, shi ma munkari ne. Sannan malam yake magana dole ne a fito da bayanai mutane su gane, kada a ɓoye wannan bayanan, wala taktumuna, kada a ɓoye bayanai, a fito da shi mutane su gane, domin idan ba a fito da bayanan ba mutane ba za su iya ganewa ba, za su ɗauki ɓangare ne guda ɗaya su yi hukunci a kansa, ba su yi hukunci a kayan ɓangare guda ɗaya ba. Wannan shine dalilin da ya sa na ga ya dace na fito na yi magana kayan wannan abin da ke gudana domin mutane su yi hukunci wa kansu, kuma kada mutane suna ta magana cewar ba a zanna da malam ba shi ya saka ba samu mafita ba, ba a yi kaza ba, a yi kaza ba. To kun ji dai ƙarshen zamanmu da malam shine ranar 22 ga watan 9 hijira 2400 a hijira 2024. Wannan shine ƙarshen zaman mu da malam, ko muna proposal din zama a cikin watan Sha'aban wannan abin ya kasance. Sai haka wanda suke kallon cewa ba zanna da malam ba ko kuma malam bai san abubuwan da ake yi ba, wannan kyauta ya zata yanzu insha Allah za su gane an zanna da malam, ko malam da shi aka yi komai da komai, kuma duk abin da ake a masallaci da shi ake kai, kuma sannan shi ma da kansu ya kawo waɗansu mutanen da ake gudanar da al'amura da su a cikin masallaci. Malam ya yi magana kayin zalunci. Zalunci, me zalunci? Malam ya fassara zalunci kala kala ne, gaskiya ne. Shi zalunci yana da anwa daban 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 daban, gaskiya ne. A cikin zalunci hatta magana, idan za ku magana, Allah ce wa idza qultum fa'dilu, Wa idza qultum fa'dilu. Allah ya hore mu akan hatta idan za mu magana mu mai kenan, mu adalci. Watan ma'ana, idan za mu magana ba za mu faɗi magana ta adalci ba, mun yi zalunci. Allah Ubangiji ka kiyaye mu da yin zalunci, ka tabbatar da mu akan abin da ke shine daidai. Malam ya sake magana a kayan asasi na gurin nan. Ya ce ya yi magana kan abin da duk abin da aka asasa shi ya kamata a asasa shi a kayan mai kenan, a kayan da'a da tsoron Allah Subhanahu wa ta'ala. To rashin yin haka zalunci ne, gaskiya ne. Shi wannan bawan Allah, kamar da muka yi magana, shi kadai ne Allah Ubangiji ya kaddara wa cewar zai nemi wannan guri. Domin kafin neman wannan guri a 2008, kamar yadda na faɗa, ni da shi sai Allah, shi na ukunmu. Muka zo wannan guri, ya ce min, "Malam," na ce masa, na ce wannan guri inda Allah zai bani wannan guri zan yi katafaren masallaci. Sai na ce niyyarka da kake da ita, in Allah Ubangiji ya yarda, Allah zai gaskata maka ita. Kuma ina maka roƙon Allah Ubangiji ya gaskata maka wannan mafarkin naka. Mun ci gaba da tafiya, sai muke tunanin ta wannan hanya za mu nemi wannan masallacin. Mun zo gurin nan ya kai sau biyu, sau uku, sau huɗu, ba za a ƙirga ba. Muna tunanin ta ya za a mallaki wannan gurin. Shi da kansa ya ce ya kamata ce in samu lokaci in samu Muhammad bin Usman. Idan na sami Muhammad bin Usman, watakila shi ma zai taya mu tunani da kuma ta yadda za mu samu wannan guri ya zama to masallaci. Na je na samu malam bayan an yi sallar Juma'a, muka gaisa da shi, na gaya masa ga kuɗin da muke tafe da shi da abin da muke da buƙata in Allah Ubangiji ya yarda. Malam ya ce tabarakallahu masha Allah. Sai ce yanzu shi bai da lokaci, ya da wani uzuri, sai haɗa ni da mutane kamar haka. A cikin mutanen da ya haɗa ni da su akwai Malam Abdulmalik ne sunansa ne, dan masanin Misau, Allah ya masa rasuwa, Allah Ubangiji ya ji kansa. Bayan shi akwai ɗaya daga cikin handamansa a lokacin, shine wakil, shine Ali Bahago, shi ma yana ciki. Sannan bayan shi akwai Alhaji Adamu Muhammad Kwandila. Wayannan mutane uku haɗa da su, muka yi ta zama da su har wani lokaci ba mu iya samun mafita ba. Kuma shi malam ba mu samu lokaci mun zanna da shi ba, bare ya ba mu shawarwari ko ya nuna mana hanyoyi da za mu bi na wajen mallakar wannan guri. Allah bai kaddara haka ya kasance ba. Shi Alhaji Adamu ya haya mai kifi ya ci gaba da abubuwan da yake ci gaba ta wajen ta yadda za a samu wannan masallaci. Cikin ikon Allah ba a samu wannan fili an mallaka wa Alhaji Adamu wannan guri ba sai 2000 and, zan ce 15 ko 16, a ran wannan time din Allah Ubangiji ya kaddara bayan lokacin shekaru ya kare, lokacin Kwankwaso ya kare, farkon tenuwa ta mai girma shugaban jam'iyya shine Abdullahi Ganduje, ya mallaka masa wannan guri da purpose cewar proposed za a yi mosque na masallacin Juma'a near Kwandila ko kuma near Sahaba ko kuma Sahaba Mosque ko ma menene. A proposed aka ce. Duk abin da aka ce propose, an yi proposal na cewar za a yi kaza, to zai yiwuwa yadda aka tsara shi akan propose ne tafi a wannan tsarin, zai iya kuma a canza shi. To aka tafi a wannan tsari, aka tafi da ginin masallaci har Allah Ubangiji ya kaddara aka gama ginin masallaci. To shi malam yana magana ne akan cewar wannan kalma da aka saka ta proposed Sahaba ko kuma proposed mosque near Sahaba, to sai malam yake da fahimtar cewar an ari sunan Sahaba ne aka zo aka gina wannan masallacin da shi. To saboda haka shi wannan aran sunan da aka yi ko kuma saka wannan sunan da aka yi shine zalunci. To wannan abin da zan ɗauka a nan gurin, mutane sai ku hukunci mu gani cewar yin hakan, na yi proposal zan yi kaza, na canza, akwai zalunci a nan? Babu zalunci a nan. Duk abin da aka ce proposed menene, babu zancen tabbas cewar za a yi wannan abin ko ba za a yi wannan abin ba, amma dai shi ake so a yi. In Allah Ubangiji ya kaddara an yi shi kenan. Idan ba a yi shi ba, to ba za a yi zargi a kai da an ce propose ne, ba an ce abu ne wanda za a yi shi tabbas ga abin da za a yi wannan gurin ba. Bayan an yi wannan, malam akan sai yake magana akan cewar an yi zalunci a gurin kuma ba a sassa shi a kayan hakika ko kuma a kayan gaskiya ba. Lokacin da aka zo, malam da kansa ya sanar a masallaci cewar in Allah Ubangiji ya kaddara daga wannan Juma'a ita ce Juma'a ta ƙarshe, ba za a sake Juma'a nan ba, za a yi hijira a dawo wannan masallaci. Ko malam a cikin maganganunsa ya ce babu wanda ya tilasta su, babu wanda ya matsa musu, babu wanda ya ce musu dole ga haka za su yi, a ra'ayin kansu ya saka haka za su yi, kuma aka yi haka din. To wannan abu da sa na magana a kayin sa, domin mutane suna capitalizing cewar malam an rufe masa masallaci, an dawo nan kuma an hana masa sukuni. Babu wanda ya rufe wa malam masallaci, babu wanda ya ce malam ya rufe masallaci. Lokacin da muka zo meeting ɗin nan na ƙarshe, cikin abubuwan da yake damun shi malam ko kuma yake jin bai ji daɗi ba, akwai cewar ya rufe masallacinsa ya tafi wannan masallacin, amma ba a bashi mahimmancin da ya kamata a bashi ba. A lokacin malaman nan da na ambata Malam Abdulwahab Abdallah ya yi masa tambayoyi akan cewar menene zaluncin da kake ambata cewar an zalunce ka? Sai ya ambata wannan abin da na ambata cewar masallacinsa kwacakwam ya taso da shi aka zo aka yi kaza nan. Malam Abdulwahab sai ya tambaya ga Alhaji Adamu Yahaya Mai Kifi cewar Alhaji Adamu, na tambayar ka, shin ka yi alkawari da Malam Muhammad bin Usman idan an gina masallacin nan zaka ba shi jagoranci masallaci gaba ɗaya? Ya ce ba mu haka da shi ba. Sai tambayi shi Malam Muhammad bin Usman cewar Malam Muhammad bin Usman, na tambayar ka tsakaninka da Allah, Alhaji Adamu Yahaya Mai Kifi ya maka alkawarin cewar idan an kare ginin masallacin nan za a baka jagorancinsa? Malam ya tabbatar cewa ba su yi wannan alkawarin ba. Sannan ya sake tambayarsa, Alhaji Adamu Yahaya Mai Kifi ya maka cewar za ka zamanto kai ne chief imam a wannan masallacin? Ya ce ba yi wannan alkawarin ba. Alhaji Adamu ya tabbatar ba yi wannan alkawarin ba, shi ma tabbatar ba a yi wannan alkawarin ba. Ina gaya muku wannan magana ɗan yi ta ne a gaban shaidu. Shi Dr. Bashir Aliyu Umar yana gurin, shi Muhammad Sani, Dr. Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo yana gurin, da wanda na ambata muku mutum 10 muna gurin nan gaba, mutum 10 cip cip muna gurin aka yi wannan magana. Malam ya tabbatar babu wannan, shi ma Alhaji Adamu ya tabbatar babu wannan. Saka ce tun da an taru ne dan ɗaukaka addinin Allah ga baki ɗaya, dan Allah ana roƙo a cikinmu ga baki ɗaya, shi Alhaji Adamu abin da yake ci a cikin zuciyarsa na ba daidai ba game da Muhammad bin Usman ya yi haƙuri ya sauke shi, shi ma Muhammad bin Usman abin da yake jin ba daidai ba ya yi haƙuri ya sauke shi. A lokacin shi Malam Abdulwahab Abdallah ya yi maslaha tsakaninsu, kowa ya ce ya yafi juna, duk suka yafi juna, kuma aka yi da za a yi tafiya guda ɗaya. Aka yi malam ya faɗi waɗansu abubuwa da yake so a gyara ko a zo da su cikin masallaci ko kuma cikin tsarin ya faɗa, aka yarda da waɗansu, ba a yarda da waɗansu ba. A cikin abubuwan da aka yarda da su shine malam ya yi magana a kayan zancen 'yan agaji. 'Yan agaji, ya ce ana nema a raba shi da 'yan agaji, an ko kuma an ce sunan Sahaba sai an ce sunan Sahaba da sauran makamantan haka. Alhaji Adamu ya ce a'a, babu wannan zancen, domin su 'yan agaji da ni muka yi magana, ni kenan ba shi Alhaji Adamu ba. Abinda muka yi magana da su, sai na karɓi baki ne magana ga abinda muka yi magana da su 'yan agaji. Tunda masallaci yanzu ga shi nan sunansa Jami'ur Rahama, ya kamata a ce duk komi nasa yana biya da Jami'ur Rahama. Suka ce ba za su yi wannan aikin ba sai sun koma sun san malam, sun tattauna da malam. Abinda malam ya ba su shawara, sun ce wannan ku kun yi daidai, ku je ku san malam. Suka je suka san malam. Malam Muhammad bin Usman a zaman su na farko ya amince musu da cewar su je su yi wannan tsarin. A cikin waɗanda suka je suka yi zama da shi Malam Muhammad bin Usman akwai shugaban wannan 'yan agaji, shine Ali Bahago, sannan akwai Salisu, akwai Isa Galadima, akwai Yahaya Adam, akwai Abbas Hotoro, akwai Misbahu Nafi'u, akwai Maniru Imam, akwai Ibrahim Indabo, akwai Yusuf Khalil. Wannan su ne kaɗan daga cikin waɗanda suka zanna a da mitin da malam a karan farko akan zancen za a canza sunan Bajo daga Sahaba ya koma a Jami'ur Rahama. Malam ya amince musu. Bayan an kwana ɗaya, malam sai ya kira shi jagoransu Ali Bahago akan cewar ba za su tafi da wannan suna ba, sun canza shawara ko waɗansu abubuwa. To wani abin da ya faru tsakaninsu ne ban sani ba kuma ban shiga cikinsa ba, amma wani abu shine abin da ya fara faruwa a kayan zancen yan agaji. Suka zo waɗansu daga cikinsu suka canza suka mai da shi Jami'ur Rahama, waɗansu kuma suka bar shi a kayan Sahaba. Babu wanda aka taɓa hanawa ka ce kada ya zo masallaci da sunan aiki na agaji. A lokacin wannan mitin da muke kayi, Alhaji Adamu sai ya ce, shi Professor Sani Umar Rijiyar Lemo sai ce ai babu laifi zancen agaji, inda waɗansu yan agaji masu zo masallaci su ba da agaji, domin guri ne na jama'a, guri ne yake tara mutane, wanda yake son tsaro, yake son gudunmuwa na mutane. Ya ba da misali masallacinsa da gunda suke sallah, akwai mutane daban-daban da suke zuwa da agaji, da ƙungiyar Izala da wasu ƙungiyoyi daban da suke ba da agaji. Shikenan Alhaji Adamu sai ce dama shi bai hana kowace ƙungiya ta zo ba, saboda haka yanzu ya ba da dama kuma ya ƙara tabbatarwa kowa ya ji kowa ya sani cewar da ɗan agajin da yake tambarin Sahaba, da ɗan agajin da yake ta tambarin Jami'ur Rahama, da ɗan agajin da yake tambare na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, da ma wani ba wannan ba, duk wanda yake son ba da agaji wajen lafiyar jama'a da tsaron su da duk koma menene, ƙofa a buɗe take, kowa ya zo shi ci gaba da aiki. Amma za a bar jagoranci na dukkan 'yan agajin ƙarƙashin Jami'ur Rahama, su za su kula da wannan kuma su za su ba da tsarin abubuwan da ya kamata a yi domin ya zamanto gurin iya da tsari kuma iya da shugabanci. To haka shi ma wannan magana da malam ya akan zancen 'yan agaji, babu yadda za a ce an ƙwace masa 'yan agaji ko makamancin haka. Malam ya yi magana akan zancen Roman Catholic Church. Shi wannan fili asali a 1980s ko 70s an taɓa bama Wata ƙungiya ta cikin Roman Catholic akan za ta yi coci a gurin. Daga baya kuma aka yi revoking ɗin wannan kyauta da aka yi mata, ya dawo shi aka mai da shi forestry, ya shiga da abin da zama a cikin wannan a matsayin kaman guri da ake shan iska ko ake shaƙatawa. Shi lokacin Alhaji Adamu ya zo, shi ya nemi wannan, aka bashi sunan purpose da masallaci. To bayan an gina mana cikin ginin masallaci, an yi nisa, an ma kusan karewa, sai aka samu waɗansu munafikai cikin mutane suka koma suka je suka haɗa kai da wa'annan mutane na Roman Catholic Church akan cewar su zo su yi claiming ɗin wannan guri nasu ne. To guri an riga da an gina, an ƙare ginawa. Allah Ubangiji ya makantar da su, ba su tuna ba da wannan, sai bayan an ƙare ginin masallaci an ɗan fara samun wannan kai kawo da shi malam, sannan aka zo da wannan, aka yi aiki da wannan damar don a kawo rigima, a kawo barna cikin mutane. Allah Ubangiji cikin ikonsa aka tafi kotu da Roman Catholic Church suka kai ƙara kotu. Aka je kotu ta farko aka yi nasara, kotu ta biyu aka yi nasara. Kaga an samu nasara kenan a kotu, ta tabbatar wannan guri Jami'ur Rahama guri ne wanda aka bai shi Alhaji Adamu Yahaya Mai Kifi ya gina masallaci, kuma ya gina masallaci, aka tabbatar da mallaka tasa. Abin da zai ƙara baka mamaki ko ya ƙara baka tunani akan wannan tsarin da nake faɗa shine, da aka kai wannan, an kai mutum biyar ƙara, sun yi kofi na mutum biyar ƙara. A ciki akwai gwamnatin jihar Kano, sannan akwai shi wanda aka bai guri Alhaji Adamu Yahaya Mai Kifi, sannan akwai masallaci na Sahaba, sannan akwai kuma shi karan kansa shi Muhammad bin Usman. Duk suna cikin wanda aka yi ƙara a kayin wannan guri. To da aka yi ƙara a wannan guri, me ya kamata a yi? Abin da ya kamata a yi shine kowanne mutum ɗaya ya ɗauki lauyan sai ya je shi ya bashi kariya, domin wannan guri ya zamanto ya tabbatu cewa guri ne na al'ummar musulmai a yanzu, ba guri ne na Roman Catholic ba. Shi Alhaji Adamu Yahaya Mai Kifi ya ɗauki lauya, suka yi ta bibiyan abin nan har aka samu nasara a kayin na biyu. Sannan ita gwamnatin jihar Kano tana nan kullum da lauyoyinta ake zuwa wannan guri har aka samu nasara a kayin wannan. An samu waɗansu gungun lauyoyi musulmai, ƙungiyar lauyoyi musulmai ta jihar Kano ta shiga ciki ƙarƙashin jagorancin Malam Abdulwahab Abdallah. Ta shiga ta ba da gudunmuwa mai kyan gaske, kuma wanda mun ji daɗin wannan gudunmuwar tata wajen abin da aka yi har aka je ƙarshe aka sa kori wannan ƙara ta ƙarshe da su aka yi. To amma abin da zai baka mamaki a nan gurin shine ita Masjid Sahaba bata kai lauya guda ɗaya don ya ba da kariya wannan guri cewar na nata ne ba, babu lauya guda ɗaya. Sannan shi ma Muhammad bin Usman har aka ƙara wannan ƙara bai kai lauya guda ɗaya ya yi magana akan cewar iya kare Muhammad bin Usman akan wannan tsarin ba. Kuma ƙa'ida ta shari'a ta Najeriya, idan aka ce an kai ka ƙara akan abu ba naka bane ba, abin da ya kamata shine ka zo ka tsaya ka kare wannan abin akan cewar naka ne. Amma malam ya ce uzurinsa a nan ya ce yayi kuɗu ba a kai, yayi kuɗubobi a kai, Allah ya saka masa da alkhairi. Amma ni da shi baka da baka na kira malam, mun yi magana da malam akan cewar, malam, lokacin da aka yi wannan ƙara akwai lauyan ka da je shi ya tsaya? Ya ce a ba lauyansa da ya je ya tsaya, amma na yayi kuɗuba a masallaci. Sai na ce masa, to ai malam, kuɗuba a masallaci ba za ta warkar da wannan buƙatar ba. Shi alƙalin da yake shari'a zai yi wa musulmi ne ba musulmi bane ba, zai yi wa kaza ne ba kaza bane ba. Abin da ya kamata, gudunmawar da ya kamata a ce an bayar shine a ba da gudunmawa ta lauyoyi da za su je su ba da wannan kariyar. Malam a lokacin suna muka bacin rayinsa bai ji daɗi ba, ko daga ba mu sake wata magana makamanciyar irin wannan ba. Wannan shine magana a kayin wannan magana da malam yake magana a kayin zancen Roman Catholic Church. Sannan malam ya yi magana a kayin zancen Mawardi. Shi Ibn Mawardi babban malami ne a mazhaba ta Shafi'iyya, wanda ya yi littattafai da yawa, kuma ya littattafai abin da ya shafi ɓangaren aƙida, ɓangaren tafsir, ɓangaren jagoranci na shugabanci, sauran abubuwa. A lokacin da muka zo muke wannan meeting ɗin namu na ƙarshe, shi Dr. Bashir Aliyu Umar a cikin dalilai da hujjoji da ya kawo, ya kawo hujja da dalili ya danganta da shi wannan malamin, har yake gaya Malam Muhammad bin Usman idan iya son ƙarin bayani zai je shi duba littafinsa akan da yake magana a kayan waɗannan abubuwan zancen waƙafi. Ba da kuma saboda mene waƙafi ga hakkinsa, ga yadda yake, ga yadda yake. Domin shi a lokacin Malam Muhammad bin Usman ya yi magana ne akan waƙafi da yadda waƙafi yake, da idan waƙafin da shi Alhaji Adamu Yahaya Mai Kifi ya yi, in akwai kuskure sai a gyara, idan babu kuskure sai a bar shi. Saboda haka su suka tabbatar, Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo da shi Malam Dr. Bashir Aliyu Umar da shi Malam Abdulwahab Abdallah suka tabbatar cewar abin da Adamu Yahaya Mai Kifi yayi na waƙafi bai saba ma Allah ba, bai saba wa manzon Allah ba. Kusa ma akwai shi Imam Mawardi ya ba da gudunmawa Kuma sannan abin da yake kai bai saba ma fahimta ta malaman sunna ga baki ɗaya ba, wanda kuma wannan shine abin da muke kai a kai. Malaman Ahlus Sunna wal Jama'a, kullum abin da muke shine muna mai da abubuwa da ya faru baya kafin mu domin mu yanke hukunci a kayan su. Wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war Rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Saboda haka mai da al'amura zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah, run Allah ce da kuma ulul amri minkum, da kuma shugabannin ku, wato shugabanni shine malama. To wannan su ne abubuwa kaɗan da zan iya cewa a yanzu abubuwa da suka faru tsakani na wannan masallaci da kuma abubuwa da malam ya faɗa. Muna da abubuwa da zan faɗa kamar da malam ya ce iya da abubuwa da zai faɗa sun fi 10. Ni wallahi tallahi ina da abubuwa da zan faɗa sun fi 100. A kowanne abu ɗaya da malam ya faɗa a cikin guda 10 da ke shi na da abu da zan faɗa a kansa guda 10. To amma al'amari ne wanda ba jayayya ake so a yi ta yi ba, ko faɗi na faɗa, ko ce na ce ne, ko kuma cin mutuncin wani, ko kuma kaza. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wasiyarsa ta ƙarshe da zai bar duniya ya gaya mana abubuwa guda uku, ce alaikum haramun. A cikinsa akwai mutuncin ɗan adam. Kare mutuncin ɗan adam wani abu ne mai kyau a cikin addinin musulunci. Kare dukiyar ɗan adam wani abu ne mai kyau a cikin addinin musulunci. Sannan kare jinin ɗan adam wani abu ne mai kyau a cikin addinin musulunci. Annabi ya magana kan wani abubuwa guda uku, da jinin ɗan adam, da dukiyarsa, da mutuncinsa haramun ne. To wani abubuwa muna jin tsoro kada abin da zai zo shi ya zo ya taɓa mutunci na ɗan adam, ko kuma ya taɓa jini na ɗan adam, ko kuma ya taɓa dukiya ta ɗan adam. Domin ita duk fitina lokacin da aka fara ta ba a san ƙarshen ta ba. Allah ya ce wata ku fitnatan la tusibana alladhina zalamu minkum kassa. Ku tsoraci fitina, kada ku yi tsammanin in ta zo ta za ta tsaya ne iya ga mutumin da ya janyo ta. Ta ummu tsali'a wa salih, za ta haɗa mutanen kirki da wanda ba su ba. To saboda haka iya da kyau abin da ba a warware shi a ɗaki gurin zama ba, ina da yaƙinin cewar mambarin kuɗuba ba zai warware wannan matsala ba. Mambarin kuɗuba an yi shi ne don a karantar da mutane addini, a karantar da su abin da yake damun su, a karantar da su kaza, a karantar da su. Ba a yi mambare na kuɗuba mutum ya ce zai zanna akan mambare na kuɗuba don buƙatarsa ya ce kaza ko a ce kaza ko a ce kaza ba. Ina kallon wannan al'amari bai kamata a ce a sa awam, a ce kowa da kowa zai shigo cikin tsarin ba. Ni har yanzu na da ra'ayi, na da kuma ba da shawara, idan akwai wasu hanyoyi da za a bi na maslaha, ina kira ga shi Sheikh Muhammad bin Usman da kuma shekaran kansa Adamu Yahaya Mai Kifi mai wannan masallaci, da wannan kuma kwamiti na dattijai na wannan masallaci, abu dukkan hanyoyin da ya kamata a ce a bi domin a samu maslaha, a samu gyara, mutane su zanna su bauta ma Allah, su karanta Alkur'ani, su yi zikiri, su yi abubuwan da ya kamata. Domin shi malam cikin maganganunsa kuma ya sake magana kan cewar shi duk gun da aka gina ya kamata an gina shi ne akan takawa. Har ya kawo aya ɗaya daga cikin ayoyin da suke magana cikin Suratul Tauba, aya ta 107 ko zuwa har zuwa 111, da Allah yake magana kayan zancen masallacin da aka gina shi a kayan takawa. To zan sai nake kallon cewar idan wancan masallacin da malam yake magana ne an gina shi a kayan ba takawa ba, wancan wanda manzon Allah sallama ya gina, Allah Ubangiji ya hana masa tsayuwa a kayan, sai ce la taqum fihi abadan, la taqum fihi abadan, la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatadahharu wallahu yuhibbul mutatahhirin. Idan malam ya ce shi wannan masallaci iya zargin sa ba a gina shi akan takwa ba, to haka bai kamata ma tsaya a kayansa ba, tunda wancan Allah cewa la taqum fihi abadan, kada ka sake tsayuwa, ke ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin an gina wannan masallaci ne tafriqan bainan nasi wa risadan, an gina shi ne don a kawo jayayya gurin mutane wasu makamantan haka. Idan malam iya da imani ko ya imanin cewar ko yaƙinin cewar an gina wannan masallaci ba don takawa ba, ba don tsoron Allah ba, to ga a matsayinsa na malami taqi mai tsoron Allah, mai son kaza, to da bai kamata ya tsaya a wannan masallaci ba, sai ya bi dukkan hanyar da ya kamata a ce ya bi a matsayin mu na 'yan adam masu kuskure, masu yin daidai, ya fahimtar da mu abin da yake shine daidai, domin a tashi a kayin wannan ba takawa din ba, a dawo a yi takawa. Domin ganin dan uwanka a kayin kuskure, baka gyara masa wannan kuskuren ba, ka bar shi a kayan, kuma kana da ikon gyara masa wannan kuskuren, to haka baka yi masa adalci ba. Saboda haka shi wannan bawan Allah har abada mutum ne da yake neman gyara. In an gyara masa kuma yadda zai gyara, inda Allah Ubangiji ya kaddara tun farko wannan ayoyi da malam ya janyo akan cewar ba a kira shi dan takawa ba ko ba a yi shi dan kaza ba, to haka da ya kamata a ce an sanar da mu, An zanna a ƙara gaya wa masu cewar ga abubuwa da ake yi don mutane su zamanto masu takawa a kayi. To amma sai zamanto ita takawa aiki na zuciya, babu wanda ya san abin da yake zuciyar mutum sai Allah. Allah Ubangiji shine yake yin hukunci wa mutane da abin da yake cikin zukatansu. Abin da na ɓoye a zuciyata ko ka ɓoye a zuciyarka, wancan ya ɓoye a cikin zuciyarsa, babu wanda ya sani sai Allah Subhanahu wataala. Dan haka ne ran tashin alkiyama idan ka ɓoye abu mai kyawu, Allah Ubangiji zai maka sakayya ya baka abu mai kyau domin kayi niyyarsa baka samu kayi shi ba. Idan kuma ka ɓoye abu mai mara kyau kuma ka mutu a kayinsa, Allah zai maka hukunci a kayinsa domin ka ɓoye abu mara kyau kuma kayi niyyar yinsa har ka mutu a kayin wannan abin, kana kan wannan niyyar, za a baka alhaki na wannan aiki din. Saboda haka zancen takawa, an gina masallaci dan Allah ko ba dan Allah ba, wannan ba wanda ya siya wannan hukuncin. Allah Ubangiji shine mai yin hukunci, kuma muna fatan shi wanda ya wannan aikin Allah Ubangiji ya karɓa mana, mu ma da muke cikin tsarin kuma Allah Ubangiji ya ba mu lada a kayi. Sannan malam ya yi magana a kayin munafukai da sauran makamancin haka. Na gagara gane su waye munafukan. Su wannan kwamiti na wayannan malaman da aka zauna suka yi wani abu, su ne suka munafurci malam, ko kuma waɗansu ne a waje waɗanda ba sa cikin wannan kwamitin da suka munafurci malam? Ya kamata a ce al'ummar duniya ta sani, idan su wayannan malaman da kuma wayannan mutane na wannan majalisa ta wannan masallaci su suka munafurci malam, to ya kamata a ce malam a zo a yi musu wa'azi domin su gyara. Na san duk tasu ba wanda yake son munafurci, ba kuma wanda yake so ya tashi a tuta ta munafurci a tashin alkiyama. Ya kamata a zo a haska mana domin a gane gunda munafurcin yake, mutane su gyara wannan munafurcin, su gyara zuciyarsu, su nemi kusanci da Allah Subhanahu wataala. Wayannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da zan yi magana a kayan su. Fatanmu, muna fatan Allah Ubangiji ya sa albarka cikin rayuwarmu, Allah Ubangiji ya karɓa mana ayyukanmu, kurakuranmu Allah Ubangiji ya yafe mana. Maganarsa ta ƙarshe da zan rufe da ita shine, malam ya yi magana a kayan zancen idan mai kuɗi ko mai kuɗi ya ce duk abin da mai kuɗi ya faɗa ana gaskata shi kuma ana bin sa a kayi. To a nan kuna son mutane ku yi aiki da tunaninku, ku yi aiki da hankalinku a matsayinku na 'yan adam. Akwai abin da duk yadda ka kai komun kuɗinka, na rantse da Allah ko wanda baka saka juya shi ba, ba don kuma sai da menene iyakan hanyar Allah ne da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi Ado Mai Kifi a matsayinsa na attajiri, duk kuɗin da yake da shi, ina da yaƙini wallahi tallahi bai isa ya juya wa'annan mutane da zan ambata ba, domin shi mai kuɗi ne. Ina da yaƙinin kuɗinsa bai da kuɗin da zai baiwa Sheikh Abdulwahab Abdallah ya bi shi don kuɗinsa a kayan rashin gaskiya, a kayan munafurci ko kuma a kayan zalunci. Ina da yakinin shi Malam Abdulwahab Abdallah ba zai bi mai Ado Mai Kifi don kuɗi da yake da shi ba, ba zai masa wannan ba. Kuma shi Profesa Sani Umar Rijiyar Lemo, ina da yaƙinin ba zai bi Alhaji Adamu Yahaya Mai Kifi akan zalunci kuma a tare da shi a gina zalunci, ya baro gidansa ya zo shi zanna gurin mitin tun daga ƙarfe 9 har ƙarfe 2n dare iya zanne, ba karatu yake ba, ba karantarwa yake ba, ba ƙur'ani yake karantarwa ba. Abin da yake yi shine iya nema a yi maslaha cikin mutane, kuma a ce zai gina wannan abin akan zalunci ko akan munafunci. Kuma sannan shi ma Dr. Bashir Aliyu Umar, na da yaƙinin ba zai yi wannan ba. Sannan haka shi Ambasada Ja'afaru Muhammad Koguna mutum ne wanda ya haife mu gaba ɗayan mu, da ni da Adamu Mai Kifin da waɗansu daga cikin ya haife mu, don mutum ne wanda ya ɗare shekara 80 tunin ba yanzu ba, ya dan wata kila ma shekara wajen 90 ko makamancin haka. To saboda haka na da yaƙinin yadda ya gwagwarmaya a duniya, ya riƙe makamai a duniya, ban yi tsammanin Alhaji Adamu Yahaya Mai Kifi iya da kuɗin da zai baiwa shi Ambasada Ja'afaru Koguna ya rinjaye shi sannan ya munafunci ko kuma ya faɗi son zuciyarsa ba. To Allah, ina son shi ma wannan malam ya gyara ko kuma ya fito da shi fili don mu gane su wane ne wa'annan munafukan. In ya kama mu je mu neme su, mu musu wa'azi, ko mu janyo su cikin mu, ko mu musu kaza, za mu je musu wannan aikin. In kuma a cikin malaman nan da na ambata ne wanda cikin su yake zargin cewa munafiki ne ko makamancin haka, a ga kun sani cewa iyazu billahi, na san babu wanda zai aminta da wannan kalmar a ce cikin wayannan mutane akwai wanda zai munafurce shi ko kuma zai bi Alhaji Adamu Yahaya Mai Kifi don kuɗi ko makamancin haka. Ina fatan Allah Ubangiji ya samu dace. Wannan shine takaici abin da zan faɗa kafin nan. Ba na son na sake fito da waɗansu abubuwan, amma idan shi malam iya da sha'awar na fito da waɗansu abubuwan, haka za mu yi ta yi daga nan har wani lokacin Allah Ubangiji ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.